Bawan Allah, zo mana, zo ka ji. Zo za ka. Zo, ba wani abu ba ya ka zo ka ji. Zo mana,
Magana ba wani abu ba ne ba. Kawai tambayar ka yayi.
Ah, ya sunanka?
Daniel.
Eh, sunanka muke so.
Ba wani abun ba ne ba. Abun alheri ne ma, ba wani abun ba ne ba. To shikenan, tunda ba ga mana sunan naka ba, shekarun ka nawa?
Shekarun mu nawa? Ah, 15.
Kana 15.
Shekara 15.
15 years.
Ka tabbatar shekarar ka 15?
To ba Ba shi 15,000.
Eh?
Sai ka sa an ba shi 15,000.
Muhammadu don Yorubawa za a yi.
Tunda dai shekarar ka 15, to dama akwai abin da ake bayarwa adadin shekarun ka, adadin kuɗin da za a baka. To Allah ya sa ka samu kuɗin naira 20,000.
Shekaran shi 100 ne.
Ai magana ta yi.
Shi 100 ne fa. Ba sai an ƙirga ba, zai ƙirga.
To mu gaisa ko? Mu gaisa.
Ai, mun gode.
To a gaisa.
Akwai kayan da a gida, shekaran shi 23.
A to ai ka ga da mun haɗu da shi ne za mu bashi, amma yanzu za mu yi nan in ya so.
Ba za a biya ta.
Sai ka sauri sai ka biyo mu. To ba wani abu. To a gaida gida ko? Ka gane? To saboda
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Allah ya gafarta malam. Eh, hadari malfar duniya ba? Dubu jiran mutum ɗaya. Ba faɗa da malam ba daren.
Eh. San kira.
Ba faɗa da malam ba daren. Ƙwarai kuwa. Kai ka gaji babanka. Babanka kuma ya gaji kakanka. Kai hatta wannan wato wannan gemu. Wato ai sai da aka shekara aru aru ba adadi kafin wannan abin ya tsaya.
Wallahi san kira, ka san makwanta ta.
Allah ya taimake.
Ko da raina yayi kuna, san kira, idan ka zo kai kirarin nan, kai kirarin nan. Sai da gaba ɗaya kuma abin ya sauka.
To ai ran kai daɗe, ku ne fa wanda idan an ce wa yaro ya je ya gani fa, in ya fito dole ya gan ku. Ku yake gani ran kai daɗe, domin ku kuke ba da ladabin da uwa ma ba ta ba da shi.
Wato san kira. Amin wa alaikum salam. Ka daina shigo fada a haka, ka daina shigo mun a haka.
Allah ya taimake.
Ranka daɗe.
Ah, ko ba irin masarautun ku ba ne wajen. Nan zai ka na buge ka wallahi tallahi.
Ranka daɗe. Kar ka saurari wannan. Dan zancen banza izo da shi. Kai da ganin wannan tafiya ka san babu nasara shi.
Allah ya taimake ki. Allah ya kara miki saurin rai. Yau ba bulma ba ne ya kawo miki.
To.
Wannan kuma dan bakin ciki ne, ki tsaya ki saurare mu da kunnen basira. Yanzu ya haɗu da wani baki a nan bayan gari.
Wani baki kuma? Baki ya wuce na baki.
Yana zuwa daga wani wuri ya zo.
Bakuna bako.
Eh, bako.
To.
Ya zo ta yana tafiya nan bayan layi haka. Muka ga wani mutumi haka yana tafiya. Ya sa ya da shi ya ce shekaran shi nawa? Wallahi muka sai musu shekaran shi 15. Ya kirgo kuɗi gidan shi nan. Haka sai mai unguwa mai gari ya ce zai zo fada. Wallahi ya zo fada akwai alheri. Babban rabo ne ya zo.
To, ka gane? Shigo, aka dan gida ne. Shigo da gida. Ka san wani lokacin shi yasa gabanin mu suke cewa faɗan kabilanci bai da wata rana.
Babu daɗi.
Wallahi bai da wata rana.
Babu daɗi.
Ai ka zama dan gida. Kana kama da yaron waje na halar da ya rasu. Dan dai kawai abu ya rabe ka zo kai.
Allah sarki.
Kana ji? Mutane ne kana in dai na fuskanci Hausar taka. Suka zo idan suka ce shekarun ka nawa?
Eh, ka fada musu.
Sai su kirgo kuɗi adadin shekarun ka su baka.
Wallahi. Da yawa ne yana fasi.
San kira? To kaga shi yasa shugabanninmu suke cewa da kowace kabila ma ka zauna lafiya. Baka san amfanin da mutum zai maka ba, ka duba haka bawan Allah nan. Ya zo garin nan ya fara sai da garin rogo, kuka cakuce sai an kore shi.
Haka ne.
Gashi ya yi rana, ya yi wa fada ranar da talakan gari ma bai taɓa yi mata ba. To Allah ya maka albarka. Allah idan na tabbatar da maganar nan ƙarya ce, wallahi sai ne maka sharin da za a rataye ka a garin nan.
Mai gari ga sai da kin gashi.
Wallahi sai ne maka sharin da za a rataye ka a garin nan.
Gari ya baki wannan sai kayan miya gida.
Wallahi. Kana ji na?
Sai kayan miya.
Ina san kira.
Eh, ranka daɗe.
Ku je da wannan kabila.
To, ranka
A nemo Mutanen duk wanda suke su zo fada.
An gama ranka.
A je ku je da shi.
Mai gari. Ma fada mata wannan ta dinga girmama shi yanzu tana.
Oya. Ka dinga girmama wannan. Wannan suna kama da ɗana da ya rasu. Allah dukan Haladu. Wanda dai Hausarsa bata nuna ba. Tabbas zan iya cewa Haladu ne. Mutumin arziki ba komai. Ai mutum na kowa ne.
Za a zo da
Ka zama ɗan uwa. Ku je, ku je, ka zama ɗan uwa.
Allah ya girmama kujerar ki ya zama kato.
Na gode kabila.
Daga mai gari ki koma mai mai Najeriya.
Allah. Na faɗa ka san mutanen ba sa so. Yanzu Allah na tuba. In ne ƙoƙarin abin nan bai ba ba ne. Ku je a nemo su. Ku je, ku je a nemo su duk gunda suke.
Shiga gaba, shiga nan. A yi ta nan.
Kuna yi kamar ba ku yi. Wannan sai kusa jini na ya hau. To in ta tabbata wannan, Allah na tuba, ka ƙarin aure. Dama dagacin gangare ya sai mota. Ana tayar mun magana, ana mun habaici, ni ba ni da mota, ni ba ni da mota. To wallahi sai na sai mota. Na ƙara aure, na cike huɗu, na sai mota. Akwai waje da naji ana talla a radiyo ko da yaushe. BBT Zara Gallery. An ce akan stadium ɗin Ƙofar Mata ko akan stadium ɗin Ƙofar Mata, BBT Zara Gallery. An ce duk abin da ka sani na kayan aure, kama daga shadda, atamfa, lace, material lace, kai ba abin da yadda ba sa siyar ka hajja gidan da za a bani hakimi in samu mai jin turanci, tunda ni ba na jin turanci ta shiga taro. Abin da zan yi kenan, Allah ya
Ƙawata, ya za mu yi ne ni kuwa ga bikin Aisha ya zo babu kuɗin anko, don ni wallahi ko biyar bana magani.
Haka ne. Ai kan ga ba ka takura kanka ba. Ni ko sisi nan kin gani ba na magani.
To, Allah da ya kai.
To.
Gaskiya ne. Shi yasa a gane tsarin da muka fi, ina tunanin shi ne tsari shi ne ga wasu bayan Allah nan. Assalamu alaikum. Sannan ku na gajiya. Ya gida? Ya rayuwa? Da Allah shekarar ku nawa?
Kamar ya shekarar mu nawa?
Eh, kamar yadda dai muka tambaye ku. Wani tallafi ne da gwamnatin tarayya, adadin shekarun da ka gaya mana, da kuka gaya mana, za mu ba ku tallafi adadin wannan shekarar. Shi ne muke tambayar ku shekarar ku na, sai ku gaya mana, sai mu rubuta, sai mu ba ku abin da za mu ba ku.
Shekarun mu ɗaiɗai.
Shekarar ku ɗaya. To manaja, rubuta shekarar ku ɗaya.
Ya sunayen su kuma?
Suna ba? Yawwa, sunan ku.
Kamar ya ka tambaye mu shekaru kuma kana tambaye
Kawai ki faɗa tun da aka tambaye ki, ki faɗa ki bada amsa kawai.
Ki faɗa musu shekarun mu na, au sunayen mu na.
Aisha ga Fatima.
Aisha da Fatima, shekarun ta ɗaya.
Wani yes ko?
Eh, ba su 1000 ɗaya. Kun samu kyauta ta ₦1,000. Dama wani tsari ne, wani tallafi ne, in ka faɗi shekarunka za a baka kyauta adadin shekarunka da ka faɗa. To kun ga shekarar ku ɗaya.
Kyautar 1000 kuma?
Eh, tun da shekarar ki ɗaya shi.
Eh, na ga wannan abun nasu daga gaske suke.
To masha Allah. Ta ji ku.
Ce wannan ɗin?
Kyauta ce muka baku, wani tsari ne aka shigo da shi, in ka gaya mana shekarunka za mu baka kyauta adadin shekarunka da ka faɗa. To kin ga shekarar ku ɗaya, sai ki bata 1000, ke ma ki ɗauki 1000. Abin da Allah ya yi rabon ku kenan.
Wallahi ba shekarun mu ɗaiɗai ba.
Shi ne abin da kuka samu tunda kun ce shekaru.
Ku yi haƙuri,
Kake da shi ne rabon ku. 1000 ne, kin ce shekarar ku ɗaya.
Wallahi shekarar mu 15.
Kar ki damu wallahi, shi ne rabon ku.
A'a, yi haƙuri.
Tsani yanzu ba abin da za mu yi. To dama ranka daɗe, wani tsari ne muka shigo da shi, idan muka tambayi mutum shekarunsa, to idan ya gaya mana, to akwai ɗan wani alheri da ake masa. Wallahi shi ne. To shi ne sai wannan ba Allah sai ya ce ai lallai kai ya kamata a fara zuwa ma gurinka kafin a je gurin a sassalamar ragowar jama'a gari. To shi ne muka zo, duk da dai tuba muke ba nan ɗin muka fara zuwa ba.
A'a, ai ku kaman ƴaƴa ne ai.
Gaskiya ne.
Kaman ƴaƴa kuke a wajena ai.
Gaskiya ne, gaskiya Gaskiya ne.
Ai duk inda ka je gari fada uwa ce.
Gaskiya ne.
San kila ko za a samu buhunhuna a cikin.
A'a, ai ranka daɗe ba sai yanzu dai da farko za mu fara ɗaukan suna.
To kamar yadda suka faɗa, yanzu zan iya shato shekarun nawa. Na daɗe.
Eh, faɗin mu ji ba komai.
Na daɗe, na daɗe.
Ba komai, in ya faɗa yanzu ya sunanka tukunna ka za mu fara ɗaukan suna saboda wannan.
Sunana yawa Alhaji Muhammad.
Mai babban suna.
Magawata.
Magawata.
To za mu iya
Yanka tsari, yanka tsari. Ai nan yanka tsari ce. Sunan garin
Tsari.
Magawata yanka tsari ko?
Magawata yanka. Ni ne ai nan yanka tsari ce.
Sai address. Kamar in an ce address, kamar yana nufin wurin da kake, location ɗin da kake zaune, inda kake zaune.
Duban da abin ka yaro, sarki yana canza mazauni ne? Ni ne mai garin nan garin da gani. Ha?
Gaskiya ne.
Ko
Shi ne yanka tsari. To lamba nawa kenan?
Yanka tsari 250.
Lamban ya cire.
To yawa, 53. Yawa, to yanzu sai adadin shekaru.
Yanzu zan ɗauko a buhu ne ko kuma?
Yanzu tukunna muna so mu ji adadin shekarun, sai mu ji don mu san wani irin wannan za a yi dama.
Ai ba da yawa ba. To kaga dai da ke mu jinin sarauta ne. Allah ya mana tsawon rai. Saboda kakana shekara 740 Allah ya karɓi cikawarsa.
Kwarai kuwa.
Haka ne. Sai da ne.
Babana kuma da ya bani mulkin nan
700.
Kwarai kuwa.
Fa da haka muke, ai jinin sarauta akwai daɗewa.
Haka ma dawo kan ne.
Na tsallake, na tsallake, na tsallake, na taƙaice ma. Kusan yanzu dai zan kai 300 da wani.
Kwarai kuwa.
Eh. Ai na ɗan rage.
Allah ya kara ma yawan rai.
Na shekarar ɗaga mu kenan.
To ai ba wani abu. 300. Ba shi ma 300. To dama ranka ya daɗe.
Sai a ɗebo mazubin ko?
Eh, ba za ka dama ranka ya daɗe, wani bashi ne da ƙasar mu ta Najeriya ta ciwo a lokaci a ƙasar China tun wajen shekara 300 da suka wuce, 180 zuwa 300. Dama muna neman wanda muka san muka ga shekarunsu sun kai 300, to za mu tafi da su, za su yi aikatau a can saboda kamar a yi a biya wannan bashin. To tunda alhamdulillah mun samu yanzu, can ma mun samu guda ɗaya ko? To ga ranka ya daɗe, yanzu mun samu guda biyu kenan. Za mu wannan, za mu tafi da kai yanzu ranka ya daɗe, saboda muna da buƙatar za a je a yi noma, za ka yi noma saboda ku biya wa Najeriya ƙasar mu ta ba da wannan kuɗi.
Ɗan Yarabawa?
Allah ya baka yawan rai.
Yanzu za a fito mu tafi.
Amma yaron ne zai ce kai.
Zama mu je nan da nan kawai za mu
Amma yaron ne zai ce min kuɗi suke bayarwa bai raba nan, yana ina ne?
Allah ya baka yawan rai.
Ranka daɗe, ba inda ya je.
A'a, to ai.
Ya ka san yanzu dai za mu tafi ranka daɗe. Ai ba wani abun bane ba, in muka je za a yi noma ne na wannan.
Tsakani da Allah zamba cikin aminci ya dace.
Ai ƙasa ce mu Najeriya kamar ƙasar mu ce ta ciyo bashi sama da shekara 300, muna buƙatar wanda za su yi, ana buƙatar 'yan shekara 300 shine za mu tafi da kai ranka daɗe, ba wani abu bane.
Eh to wani hanzari ba gudu ba. Kafin a bani garin nan akwai waɗanda suka girme ni wanda aka ce za a ba su, aka ce shekarunsu sun ja tun ina yaro.
Gaskiya.
Wannan
Ranka ya daɗe ai.
Ai yanzu ranka daɗe kai ne dole dai haka za a yi haƙuri.
Wallahi ka ga nan.
Ranka ya daɗe.
Ga zan ɗaga maka riga.
Ranka ya daɗe.
Wani ƙashi ne ya
Ai ba mun zo da ma ina nan maganin, mun zo da magani Zaka ji garau duk abin da ake komai akwai a nan.
Ai, mun zo da magani. Saboda gudun matsala cewar
Wallahi ba na son
Ai ba wani jima
Kuna ji? Kun san me ya kamata a yi? Yanzu abin da za a yi.
Ranka ya daɗe, ni fa ina Ranka ya daɗe, ina ganin ai
Ina san kira. Baka faɗi shekarunka ba san kira.
Ai ni na ga jiya aka
Ai,
San kira, baka faɗi shekarunka ba san kira.
Mu je, mu je.
San kira.
Ranka shi daɗe, mu je, ba wani abu bane ba.
Halima.
Ba wani abu bane.
Eh?
Ba wani abu bane.
Halima.
Mu je, ba wani jima za a yi ba ranka daɗe. Mu je, ba wani abu. Ba wani abu.
San kira.
Ba wani abu.
Yanzu haka bai raba nan ne?
Shi yaro ne, shi yaro ne ai. Ranka daɗe kada.
Yanzu haka bai raba nan ne mun?
Sai da kai shekara 300.
Kar ka shiga min gida san kira. Kar ka shiga min gida. Kar ka shiga min gida san kira.
Ai jiya aka haifa ranka ya daɗe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.